An yi magana akan waɗannan abubuwan da Yahudawa suka zo suka ce za mu tambaye ka tambayoyi guda huɗu. Idan har ka amsa mana tambayoyin nan guda huɗu, ya Muhammadu Rasulullahi, za mu shiga musulunci. Annabi ya ce ku tambaye ni. Suka ce tambaya ta farko, wani abinci ne da abin sha Annabi Yaquba ya haramta wa kansa, kuma me yasa ya haramta wa kansa? Annabi ya ce ɗaya. Sannan tambaya ta biyu, me yasa mace in ta tashi take haifar namiji da mace? Wani gidan kaga ga namiji ga mace, ga namiji ga mace, me yasa ba za a haifi maza zalla ba ko a haifi mata zir? Yace tambaya ta biyu. Suka ce tambaya ta uku, me bambancin annabi yana bacci da yana farki? Yace uku. Suka ce tambaya ta huɗu, waye waliyinka daga cikin mala'iku? Annabi ya ce to ku fara mun ta farko, amma kafin ku yi min zan muku wani abu guda ɗaya. Ku tabbatar mun cewa kun rantse da ubangijin Annabi Musa idan na amsa muku za ku musulunta. Suka ce wallahi za su musulunta. Yace ku tambaye ni. Suka ce tambaya ta farko, wannan abinci ne da abin sha Annabi Yaqub ya haramta wa kansa, me yasa kuma ya haramta wa kansa? Yace sanin kanku ne cewa Annabi Yaquba ya yi rashin lafiya. Suka ce haka ne. Rashin lafiya mai tsanani? Suka ce haka ne. Sai ya ce to idan Allah ya ba shi lafiya, abin da ya fi so na ci zai daina ci, da abin da ya fi so na sha zai daina sha. To kuma duk abin da ya fi so na ci shine naman raƙumi, abin da ya fi so na sha nonon raƙumi. Don haka Annabi Yakubu ya haramta wa kansa nonon raƙumi, ya haramta wa kansa naman raƙumi. Suka ce eh, wannan ma mun yadda. Sai tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu suka ce me yasa mace in ta tashi gida sai ga wani a gidan mace ta haifi namiji, a haifi mace, a haifi Hassana da Usaini, ko a haifi Hassan da Usaina, ko a irin dai a samu dai kai namiji ne kuma mace ta biyo ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗa namiji yana tarayya da ƴa mace, wa in alama rajul alama mar'a, idan ruwan ɗa namiji ya rinjaye ruwan ƴa mace, kana alwaladu zakaran bi idnillah, to sai ɗan ya zamto ɗa namiji da izinin Allah. Idan ruwan ƴa mace ya riga zuwa ya rinjaye na ɗa namiji, sannan sai ƴar ta zama ƴa mace da izinin Allah. Suka ce eh, nan ma mun yadda. Ka ji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam likita likitoci. Sai suka ce to tambaya ta uku, me bambancin annabi idan yana bacci yana farki? Sai sanin kanku ne cewa duk wani annabi tanamu ainahu wala tanamu qalbuhu, cewa idansa tana bacci zuciyarsa ba ta bacci. Da haka shi annabi duk abin da ya gani a cikin bacci to daidai yake da ya gan shi a farki. Da haka babu bambanci idan annabi yana bacci da yana farki. Suka ce nan ma mun yadda da kai. Sai suka ce to sai tambaya ta ƙarshe. Tambaya ta ƙarshe shine za mu tambaye ka yanzu ne al'an fariquka aw jami'uka, yanzu ne za mu musulunta kuma rabu da kai? Annabi ya ce ku tambaye ni. Sai suka ce man waliyuka minal mala'ika, waye waliyinka daga cikin mala'iku? Sai ce Jibrilu. Sai suka ce to al'an na fariquka, yanzu za mu rabu da kai. Annabi ya ce me yasa bayan kun tambaye ni waliyina na ce mala'ika Jibrilu shi yake kan waye? Sai suka ce kana aduwwul lana, makiyin mu ne, baya kaunan mu. Ubangiji ya ce man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu.